Labari da dumi sa, a halin yanzu fa an kuma sace Hamdiyya Sidi Sharif a jihar Sokoto, wanda Ahmad Ali ke jagoranta a matsayin gabana. Wannan abu ya faru da Hamdiyya Sidi Sharif ne tun a ranar Talata da ta wuce da misalin ƙarfe 10 na safe, bayan ta fita siyayyar kayan abinci na yau da gobe da suke a garin Sokoto, wanda tun daga wannan fitar tata ba a ga ɗuriyar ta ba kuma ba a ƙara jin ta ba. Ala'ayi halin da irin wannan abin ya taɓa faruwa da ita a wancan lokacin ma, wanda daga bisani har suka zo aka wullar da ita a gefen gari bayan an lakaɗa mata duka da sauran abubuwa. Abin da aka yi mata a baya da yana da alaƙa da waɗannan furce-furcen da ta yi ne lokacin da ta yi wannan bidiyon, gashi nan, inda take faɗin matsalolin Sokoto da kuma abubuwan da suke faruwa, wanda 'yan wasu gari suka gayyato ta, ta faɗi cewar bindiga daɗi yadda suke shigowa wannan garin suke ɗauki ɗaiɗai, suke kuma cin mutuncin mata da dai sauransu. Wani daga bisani har ta yi misali da gwamnan jihar Sokoto, wato Ahmad Ali: idan 'ya'yanka ne ake musu haka, shin zaka bari haka ta ci gaba da faruwa? Biyo bayan wannan dalilin ne kwa aka ce gwamnan jihar Sokoto ya sa aka kama Hamdiyya Sidi Sharif kuma aka kai ta kotu domin amsa laifuffukan da ake tunanin ta aikata, wanda daga bisani kun sani cewar har yanzu Hamdiyya Sidi Sharif tana zuwa kotu domin ƙara sauraron ƙarar tasu. Lauyan da ke bata kariya ko shine Abba Hikima, kamar yadda kuke gani, kuma ƙarƙashin jagorancin Human Rights. Ƙara dai baku labari akan labari, a kwana-kwanan nan ma fa an kai musu hari da Hamdiyya Sidi Sharif da lauyanta, wato Abba Hikima, an kai musu hari, amma Allah ya tsiratar da su. To yanke muku labari ya koma gajere, a hali yanzu dai ba a ga Hamdiyya Sidi Sharif ba, inda aka alakanta abin da cewar sace ta fa akai, saboda wannan abin ya faru ne kusan for the past 24 hours. Saboda haka ita ba ƙaramar yarinya bace da za a ce ta je ta zauna akan dandali har sama da awa 24. Saboda haka ina Hamdiyya Sidi Sharif?